Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ma har ya tsakuro masu kallon dambe. A wannan rana ta Juma'a wanda ya yi daidai da 22 ga watan 12 shekara 2023, muna tare da Dogon Messi, ɗan dambe na ɓangaren Jamus. Dogon Messi dai ɗan dambe ne wanda ya ɗan yi buge-buge, amma ya buge Garkwancin da mugun kisa. Amma an cire tun da ka buge Garkwancin da kuna wasan ɓuya da shi. In aka ce yana Kano, kai sai kai Katsina, in aka ce yana Katsina, kai kuma sai ka yi Maraba. To da farko dai zaka gabatar da sunanka.
Ita sunana Aliyu Ibrahim.
Aliyu Ibrahim, ya aka ka samu Dogon Messi?
Dogon Messi tun kan na fara dambe sunana ne dama, tun akan harkan ƙwallo dama na same shi.
Dogon Messi, za ka ɗan ɗaga muryarka kaɗan. Dogon Messi, ɗan asalin ina ne kai?
Ni ɗan Kano ne, tun da mamana a Kano aka haife ta, babana ne ya aka haifa a Gombe. Kaga dan haka dai ni dai ɗan Gombe ne. Ni ma dai Kano aka haife ni, mama ta Kano aka haife.
Amma yanzu haka kana zama a ina?
Na zama a Kano mana.
Haka. To Dogon Messi, ka fara dambe wani shekara ka fara dambe? Sannan kuma menene dalilin fara damben ka? Ka san dambe akwai wanda zaka ya fara dambe kila wani sha'awar kuɗi, kila kuma wani zaka ga dan budurwa ma zai je shiga dambe, wani kuma zai ga kila wani wanda yake burge shi aka buge sai shiga harkar dambe. Dogon Messi, me yasa ya fara dambe?
To ni abin da ya ja ra'ayina a harkar dambe, gaskiya lokacin da ina yaro da ka gane, to amma area mu dai akwai 'yan dambe dai, duk da dai ba wai a nan ake damben ba, amma a nan suke taruwa. Lokacin wani gida ana ce Ɗan Dare, Allah ya ji ƙanshi, gidan shi ne lokacin suke taruwa cin 'yan dambe manya, su Dogon Ɗan da su yaya su Ɗan Shago, duk dai suna zuwa dai haka dai suna taruwa, muna zuwa ma mu taru muna kallon su. To dai abin da ina zuwa kallo, ina zuwa kallo, ina zuwa kallo, har na zo ma ni in na je gidan ma ni da Shagon Dogo ya sani ɗan yi mai wasu abubuwan aiki, an tashi tafiya gidan dambe za a tafi da ni in shiga kyauta. To tun ina da nan kawai abin ne ma na ga ya fara burge ni. Wata rana kawai na ce ni ma wurin jarraba hankali.
Lokacin da ka je ka fara jarabawa, ka sanar da iyaye ko kuma dai haka nan kawai iyaye ba san cewa za ka fara dambe, ko katsam aka tsince ka ka fara dambe?
Ani ko lokacin da na fara dama iyayena sun san ina bin ɗan dambe. Eh, sun san ina bin su, ina zuwa gidan dambe. Kuma ko a lokacin dama gidan dambe bai hana mun zuwa makaranta saboda da yamma ake tafiyan shi. Sun san ina zuwa tun daga gida ma ni wurin ɗan damben ne lokacin. Daga gida. To amma me dai mun fara suna mu bari, mu bari, mu bari, sai ga dai ba mu da wani yanzu abin yi dai sai damben dai. Kuma dai shi ma dai sana'a ce dai, gashi dai abin da Allah ya ba mu muna taimaka mun, suna gani dai yanzu sun dawo Allah ya ba mu sai Allah ya taimaka, suke taimaka mana ma yanzu harkar damben ba kowa ba.
Dogon Messi, a harkar dambe akwai kudu, akwai arewa, akwai gurmaɗa. Me yasa ka tsinci kanka a gurmaɗa, ko kuma me yasa ka tsinci kanka a Jamus?
Eh, ai ni abin da ya sa na tsinci kaina a Jamus, dama ai jama'a ake tarawa ne a yankin mu. Jamawa ne dan su Autun Ɗan Mun zama lokacin da suka fara zuwa yankin mu. Duk dai irin mu ne, duk matasa matasa na lokacin da suka fara zuwa yankin mu. Yawwa, to mu dama duk jama'a ne a yankin mu. Yawwa, Alhaji Ɗan Dare kowa ya san Jamus ne. Akwai Alhaji Audu Dogon Mali, shi ma a layin mu yake, kowa ya san Jamus. Dan dai mu layin mu duk jama'a ne, ba wasu kudawa. Abin da ya sa ra'ayina kuma da su muke zuwa gidan dambe su shigar da ni. Na je na fara dambe a Dawanau, ce ni Shagon Autan Ɗan Mun ne ran da na fara dambe. To shine ina yi, ina yi a Dawanau, Autan Ɗan Mun ma ya ji labari ma sai ya kira ni ma, sai muka fara zuwa can ma gidan damben Kano, gidan damben Ɗan Liti, sai na daina zuwa da
To amma yanzu ya aka ka zo ka tsinci kanka a Shagon Autan Ɗan Banza? Amma na ji ba a ci maka Shagon Autan Ɗan Banza, sai dai a ci maka Dogon Messi. Me yasa ba a ci maka Shagon Autan Ɗan Banza?
Gaskiya to ba kowa bane ni kowa ko ɗan Messin da ake ce mun, wasu suna tunanin shine sunana ko wani Shagon Bagon Sanin Kurna ne, amma wanda suka sani tun ina yaro sun san ni ko shagon wane ne, Shagon Autan Ɗan Munzana ne, Dogon Autan Ɗan Munzana ne. Yawwa.
Ranar da ka je Dogon Messi ka fara dambe, ranar da ka fara ɗaura zare ka shiga dambe, buge ka aka yi ko kuma bugewa kai?
Wallahi ranan ba ki samu kai.
Kai da ka fara dambe?
Ni da wani bahagon kwalawa ne, yanzu ma ya bar dambe a Dawanau. Ba kisa muka yi, amma da yake sakamakon ni fara ta kenan. Na yi kwana 3 ma ciwon da ya mun ma bai warke ba, amma kowa shegari da na fito sai na dambe. Ya ji min ciwo a baki na a lokacin.
Lokacin da ka fara dambe, ai harkar dambe duka ne, kuma baka saba da duka ba.
Gaskiya.
Lokacin da ka je ka fara yin dambe, ka je an fara dukanka, baka yi tunanin bari ka daina, ka ji ka gaji ka bara ka bari ba?
To, ni lokacin da na fara dambe gaskiya, ko da na fara dambe, in na zo zan yi dambe, ni dama gaskiya da na shiga filin nan zan ji ba wani maganar tsoro. Yawwa, zan tsaya ne kawai, ko ni ko wasu dambe na dama ni ko yanzu na taka ko in buge ka ko ka buge ni. In dai na shiga fili ba maganar tsoro, to ni ba matsoraci ba ne ni, dan duka wani wannan an sha a dake nan je in jinya in dawo saboda na san yau da gobe.
Tun kafin ka fara dambe?
A tun fara dambe na dai.
Lokacin da aka dake ka, ka shiga harkar dambe, ka je aka dake ka aka yi maka rauni, da ka je gida tsofaffi me suka ce maka?
Su abin da suka ce ga irin abin da ba sa so kenan, irin wannan ne ba sa so. To lokacin ma da ɗan ɗaga dai kwana 2 da haka ya ci gaba da zuwa dai, tun dai ana so dai ana mu dai, sai ga dai abin da ya ci tura suka ban mana, suna mana addu'a inda suke duba mana.
Kana da wa ko ƙani wanda yake dambe?
Eh, yana taɓa yin dambe.
Waye sunansa?
Sunan shi Shago Autan Ɗan Banza.
Shagon Autan Ɗan Banza. Me sunansa asali? An san shi?
Shamsu.
Shamsu, Shamsu na Autan Ɗan Banza?
A ba shi ba, shi sunan shi Shago Autan Ɗan Banza ake ce mai. Ni ya ma riga na fara dambe, amma yanzu ya bar dambe.
Ya daɗe yana damben ya bari ko kuma dai bai daɗe ba yana yi ya bari?
Shi yana yi dama in ta motsa mai, in ya ga dama ya yi dambe, in ya bar Kano ya bar ya zo irin Abuja, Lagos da yake yana yawo, zai iya tuɓewa ya abin ya dambe ko ya gwangwan ɗin shi ko ina ya je na haka.
Me isa bayan akwai 'yan dambe da yawa ka tsinci kanka a shagon Autan Ɗan Banza, kuma bayan Autan Ɗan Banza yana da shaguna da yawa?
Ai a lokacin da na tsinci kaina a shagon Autan Ɗan Banza, a lokacin kusan ma shi duk inda za mu je ma dai kusan tare muke tafiya, kamar yaran shi ne mu. A area mu yake, yana da gurin su duka haka da duk inda gidan dambe ne kawai yake raba mu. Shi ma in zan je makaranta shi ne ba zan je ba, in ba zan je ba zai shigar da ni a Autan Ɗan Banza. Kullum gidan dambe ne kawai yake raba mu da shi. Shi ni ko da na fara dambe ma ba inda yake zuwa na je ba, da wani na je ana yi, na je ni ne kaɗai yana yi, sai ya ji labari. Sai da na wajen wata ma da biyu ma ina dambe a wani ya ji labari.
Dogon Messi, na san ka ce kana makaranta, ko boko kake ko islamiyya?
Ni duka na yi wallahi.
Lokacin da ka fara dambe, lokacin da kake dambe, kana makaranta kake dambe ko kuma dai ka daina makarantar ne?
Lokacin da nake da, a lokacin ina makaranta kuma ina sana'a kuma ina dambe, ina aikin biredi.
Lokacin da ka je makaranta aka ga an maka rauni, malaman ko su tambaye ka ba me kake yi aka yi maka rauni haka?
Gaskiya kusan lokacin da zan ce ma aka min raunin nan ma lokacin ba a makaranta, ran gab da azumi ne mun tafi hutu. Ba a makaranta lokacin gab da azumi ne mun tafi hutu. Aka mun abu gab da azumi, kuma abun ma na ja baya da azumi.
Dogon Messi, bara mu dawo kan dambanka da Garkuwan Cindo. Ka yi dambe da Garkuwan Cindo kuma an ga ka suma da shi mugun suma, amma an ga tun da ka suma da Garkuwan Cindo kuna ƴar Allah baku da shi, idan yayi Katsina sai kai Kano, idan yayi Kano sai ka taho Katsina. Me yasa kuke ɓoyan ɓoya da Garkuwan Cindo, ba ka son ku ƙara haɗuwa?
Ali, ni ai ba ɓuyan ɓuya muke da shi ba. Ai ni ba lokacin da na buge shi, ai na je Kano kuma ya zo Kano, amma ba dambe ya zo ba, ya zo ne kawai. Ko lokacin ma kama shi ne ma da aka haɗa mu, bai yadda muka yi dambe ba, kuma ya wuce makoma, ni na bi shi makoma, kuma na je ni dambe nan ma bai ban dambe ba. To wani ɓuya nake? Ai ba garin da ya je da zai ce wai na je na gan shi na gudu. Ni na je na iske shi har Makwa, kiɗa na aka ɗauko ma na dafe shi, ya mai da abin faɗa, ya tara gidan ma. Shi ya yi ba ni ban isa ban don kama shi ana tun da aka ba abun shi kenan, na ce to shi kenan.
Amma da gaske ne an ce wai damun Garkuwan Cindo lokacin da ka buge shi sai da ka je kai ta nema, kai ta neman sa a wajen malamai kafin ka zo ka buge shi? Me gaskiyar batu?
Su dai ka san mutane dai, su dai na shiga dai inda fito dai ban da burin da ya wuce in dan da Garkocin. Ni kuma ba wani abu, kawai dai ina ganin ni ina da nasara a cikin shi ne, ina ganin kuma ni ƙarfi na ya kamata ne ma in jarraba sa'a ta. Ba wani abu ba ne kai roƙon Allah dole a yi shi, an harkan ba roƙon Allah ba za ta yi ba.
Na san Dogon Messi baya ƙarya harkar dambe, baya ƙarya kisa ko.
Wa ka fi jin tsoro a dambe, kudu, arewa ko gurmaɗa? Banda arewa, tun da arewa kake, kudu da gurmaɗa, wa ka fi jin tsoro a harkar dambe, kake jin shakkar dambe da shi? Na san dan Messi baya ƙarya.
Wallahi Ali, in dai shakkar damba ne, in dai shakkar damba ne, a yanda zuciyata take, ni in kisa 100 za ka mun, wallahi kullum in muka taka ina tunanin ne na ma buge ka. Wallahi in dai shankan damba ne, babu shi. In dai matashi ne sa ana, wallahi babu shankan damba, ba wani shi ba wanda ko da wallahi.
Amma mutane sun ce wai kan ɗan yar magi.
To ta nake jin tsoron shi?
An ce baka taɓa buge shi ba.
Ban taɓa buge shi ba. Ni ina son yaron.
Kisa nawa ya maka?
12 mu.
To ai mutane sun ce wai tsoron dambe kake da shi.
Shi da bakin sa ya gaya mu, shi damban kasuwa mu daina yin shi, amma in damba ya haɗa irin na kuɗi ko na Warriors, dama abin damban mu da muka shi kenan da na mota. To ya ce mu dinga yi, dama damban mu huɗu da shi. Damban sarauta muka yi a Katsina, sai damban mota muka yi a Kano, sai damban Warriors da muka yi, sai wannan damban da muka yi na 100,000 a Katsina. To ni kuma yaron abin da nake so da shi, ya zo mu dinga dambe kawai, ya zama abokin dambe na. Yau in ya fito in kama shi mu dambe da shi, shi kuma ba zai yadda ba. To ai ni ba ni ta yanke jin tsoron shi, ni ya zo mu yau mu dambe, mu dambe gobe, ka gane ai ba wai sai an sa dambe ba ka je ka ce wai za mu dambe. Na ni abin da nake roƙon yaron nan ma ni kawai ya zama abokin dambe na, kullum in ya fito ya ganni gari, ko ni ko shi kawai, amma ba wai a ce ba damben wasa.
Ka san akwai wani Kalamai da yan dambe suke cewa waya. Waye wayar ka a dambe?
Ta ni waya ta Bahagon Zayyanu ne kawai, shi ma ba a yanzu ba gaskiya. Wallahi.
Kisa nawa ya maka?
Kisa biyu ya mun shi ma. 2-0.
Dama ba taɓa buge shi ba.
Eh.
Yanzu kai me kana son, yanzu kana sha'awar ku ƙara haɗuwa da Bahagon Zayyanu a dambe?
Mun ƙara haɗuwa ma, mun yi dambe biyu ba kisa ma ne, shi na yanzu ba mu ƙara haɗuwa ba.
Da Bahagon Zayyanu.
In sake.
Dogon Messi, kana ganin ƙarfin ka ya kawo ko a harkar dambe. Yanzu a gurin haɗa wa kake buri wanda ke gani ya ci masu gidajenka? Gurin haɗa muke kafin mu zo ga kudu. Waye harin ka wanda kake ganin burin ka cin ka iske shi, wanda kana ga ya ci masu gidajenka, ya bata maka rai?
Gaskiya ni yanzu in na ce maka a gurin haɗa ga wanda nake so yanzu in fara cimma, yawwa, Bahagon Mai Takwasara ne. Ba zan kai ga Mai Takwasaran ba saboda yanzu ƙarfi na bai kawo ba, amma ni yanzu Bahagon Mai Takwasara a gurin haɗa shi nake so in cimma buri, saboda ya shi ne kaɗai zan ce in ya kisa ma ya buge mai gidana ko wani wannan, zan ji ranan gaba ɗaya ba na jin daɗi, ko in dai yayi wani kisan, shi kaɗai ne nake jin wannan.
Yana bata mare da yake da in To wa Bahagon Mai Takwasara ya buge maka wanda abin yana so sa maka rai?
Gaskiya shi kaɗai ne. Bahagon Mai Takwasara ya buge mun jama'a da yawa wanda su Mustapha, su waye, su Ali, su waye, duk da suna buge shi, amma in yi wani kisan a gabana ni irin wannan abin yana ƙona mare, yadda na san ya fi ƙarfi na, amma ina tunanin nema gaskiya in Allah yadda yanzu shi kaɗai nake hari a gurin mata.
Yanzu harin ka Bahagon Mai Takwasara. To bara mu zo ga kudu. A kudu kuma waye kake ganin shine kake hari wanda kana gani ya ci masu gidajenka a ɓangaren kudu?
Yanzu a ɓangaren kudu da ni da kowa dan ba nake yayi wanda ba zai ba, da kowa dan ba nake ɓangaren kudu wanda suka ci masu gidaje na. Ai to in ka buge mai gidana ma wallahi ya ma kisa biyar ko shida. Ba ni da haushin kowa, sai dai yan yara yara masu rashin kunya masu kawo masu gidajen mu, su ma duk za mu bi su ɗaɗɗai ɗaɗɗai. Yawwa, in ka sha hannu na ba za ka sha hannun Ramadan ba, ba za ka sha hannun Shamsun Auta. Duk dai za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, mu iyalan Auta mu kaɗai mun ishe su.
Eh, Dogon Messi, akwai dambanka da Manu Shagon Garkuwan Cindu. Kisa nawa da nawa kuke da Manu?
Eh, wani 2-0, kisa biyu na mai, bai taɓa buge ni.
Bai taɓa buge ka ba. Bahagon Zayyanu kuma yi maka nawa?
Shi ma ya mun biyu, ban taɓa.
Ba ka taɓa buge shi ba. Eh, wannan fa auta biyar fa?
Ta biyar ya mun 1-0.
Shi ba ka taɓa buge shi ba. Eh, bara mu zo wannan shi Bahagon Mai Takwasara, ku taɓa dambe da shi ba?
Mun taɓa yi.
Ku taɓa dambe da shi ba? To a gurma da kuma wane ne wanda ya buge ka baka buge shi ba?
Ba shi kaɗai ne, kowa ya faɗi, duk wanda ya ga gidana na ga gidan shi, sai dai wanda na buge, wanda ma ba su buge ni.
A kudu fa, to?
A kudu yan mage ne kaɗai, shi kaɗai ne nake bi kisa.
Shi ne kake bi, har yanzu baka taɓa buge shi ba?
Shi kaɗai ne, ba kowa.
Kana jin burin kuma kana tunanin zaka buge shi?
Ni ko nake da buri, saboda ni roƙon da nake ma yaron nan kawai ya zama abokin dambe na. In dai ya ganni gari, ya ganni gari kawai, kai ya bar ni sha ruwa. Da na garo kawai ya ce mun ya mai dambe da shi, a gane, yawwa, mai dambe.
Dogon Messi, abu na kusa da na ƙarshe. Na san a dambe An taɓa maka mugun kisa wanda kila kana tunanin kisan har yanzu. Waye ya taɓa maka wani mugun kisa a dambe wanda kana jin wannan kisan har yanzu, kana in ka tuna, wato kana jin cewa ka je lahira da kyau?
To Ali, ni ba wai gaskiya wanda ya mun kisan da ba zan manta da shi ba, wanda ba a taɓa mun irin shi ba. Sai Shagon Kosila ya mun wani kisa a Kano. Ya sumar da ni wanda ba zan taɓa manta da shi ba. Amma da ya ci kasan ɗara zuciya ake son shi. Washe gari da na fito da yawan dambe, tuka ɗaya na mai, amma ba irin wannan ba. Wani washe garin ya zo neman fansa, na mai wadda ta ci uwar wannan wata ya na ƙara mai da shi. Sai da muka zo kai kullum abokin dambe na ne da ya mun kisa uku, na mai kisa biyar.
Shagon Kosila.
Shagon Kosila har yanzu nake saman shi kisa biyar.
Kai kuma wanda kisa kai wanda kafin mu zo ga kisan da kai, da gaske ne ana cewa in ɗan dambe aka buge shi, inda an sumar da shi, abin da ke fara ji wannan kutukun kun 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 kun, da gaske ne?
Shi ma Shi ma kaɗan kaɗan za ka dinga ji.
In ya fara farfaɗowa. Za ka dinga ji.
Allah Allah. Kaɗan
Ya kake ji in an sumar da kai, ya kake ji?
Na ga ma kaɗan kaɗan za ka dinga ji, sai in Allah ya taimake ka ihu da ya kai ihu, shine za ka tabbatar da ka
Ko yasa zan ji in an buge ka, in ka so zaka a zo kunnen ka ana kiran sunanka.
To a hakan ma sai ake ka dawo ana ƙwalla ma ƙara a kunnen ka.
Eh, saboda ka ji.
Wannan yana ja.
Amma kuna jin kiran da ake nan an suma daga kana ji?
A ni da ga Allah ba taɓa min irin wannan kisan ba da zan ce ma ana ji ko ba a ji ba, fariya ba.
To kai kuma wanda kisa kai wanda har yanzu kana tunanin sa, kana tausaya, wanda ka buge, wanda ka buge shi kana jin tausayin sa har yanzu, wane ne?
Eh, na farkon kenan Shagon Kosilaye. Na biyu Garkuwar Yayan Tarasa. Na uku Shagon Auren Tanga. Eh, na huɗu biyun Sama'ila. Na buge shi na tausaya mai. Da na san bai nan ma.
Kisan da kai Garkuwa baka tausaya masa ba?
Garkuwa a za in tausaya mai.
Ai Garkuwa fa an ce ba a taɓa masa irin wannan kisan ba.
To irin ta nake so mai Allah ya taimaka min na mai irin ta. Ai ba wannan dama ni wannan shikenan ɗina, kuma Allah ya taimake ni. Ai ko da mutane sai ga yau ina kama shi, gobe ina kama shi. Ni dama yana nan ɗina shi ma a cikin.
To me yasa ya Garkuwa ya zama yanan ɗinka?
Yawwa, kaga shi a dambe za a iya cewa ma wayan mai gidana ne da shi da Manu. Tun da na ga na buge Manu, na ƙara buge Manu, nake harin Garkuwa. Sai ke tunanin ba wani abu, lafiya lau, dan fansu ɗaya, komai nasu guda, cin dukan su guda.
Amma Dogon Messi, abu na ƙarshe, ka ce ba za ka kama Dogo Mai Takwasara ba, kuma ana ganin ƙarfin ka ya kawo, kuma Dogo Mai Takwasara ana ga ai shi yayi ƙasa yanzu, kuma ka ce kai ba ka kama shi ba.
Ai ba ca ne ba zan kama shi ba, na ce bari in gama da bagon shi. Ko ba haka ba, muka yi lamba da bagon shi, shi ma Allah ya tana mai lamba da shi. Ai dan dai layi na ja, ai Dogon Mai Takwasara ba za mu bar shi.
Akwai kisan da Bahagon Mai Takwasara ya yi wa Ramadan a JD, ya kaji wannan kisa?
Shi ma kisan ya zo min nan, shi yasa na gaya ma gudan ma ɗayan ban da haushi ban da wanda nake so irin Bagon Mai Takwasara mai lamba da shi, shi ma kisan ya zo min nan.
Idan muka je, za mu iya cewa kana zuwa garurruka harkar dambe, wanne gari ka fi jin daɗin zama? Eh?
Wallahi to gaskiya ko ina dai ka san da haka da yanayin rayuwa, ko ba haka ba dai, da yanayin wannan. Amma ni gaskiya yanzu to su ni yanzu in ce ma ai ni yanzu Katsina ita ce gida, saboda in na ce ban jin daɗin rayuwa a Katsina na yi ma Allah ƙarya, ko in ce na ban ma yi ma 'yan gari kirki ba, saboda gaskiya ni yanzu Katsina na fi jin daɗi na, ko ban yi dambe ba ko na dambe, alhamdulillah. Tun da dai dambe ma ni ba ma ya wuce ni, sai dai in ba lafiya.
Dogon Messi, abu na ƙarshe, me fatanka a dambe? Yaushe kake so ka bar dambe? Me burin, me kake so ka mallaka a dambe ka bar dambe?
Allah ya sa. Gaskiya yanzu a dambe da mun gama mahallin mun, Allah yadda muka ɗan yi mahalli muka gama, muka ɗan samu abin da muka samu dai, bacin buri dai, tun da dai dambe yanzu dai Allah ya jarban ka dai, dambe yanzu ya zama kuɗi ba kamar da ba. Allah ya jarban ka kana lokaci abin da ka ɗan samu sai ka janye.
Dogon Messi ya ɗan kafa foundation na gini ɗin, ko kuma dai ba a fara komai ba tukunna?
Wallahi sai ni yanzu zan fara gini gaskiya, wannan watan da ke so ma an fara yi, ko zuwa dai watan gaba dai.
In ka samu inda kake so za ka fara.
So nake in je Katsina da an mun ajo nan, Allah ya zan fara gini.
To masu kallo, Dogon Messi kenan muke tattaunawa da shi a wannan shiri na mun tattauna.
A wannan lokaci kuma a wannan rana ta Juma'a, wanda ya daidai da 22 ga watan 12 shekara ta 2023. Ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Za ku ci gaba da lalaban mu a tashoshinmu na YouTube, Damben Mazaje TV da 'yar autar matatar gaskiya, sai Duniyar Dambe a koda wani lokaci. Masu kallo.